Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasussuka namu na English, inda har yanzu muna cikin darasin na abbreviation in common use, ma'ana gajarta wasu kalmomi wanda kuke ganin su a rubuce ko kuma an faɗa a baki. To, ya ma'anarsu take ta full in detail? Za mu ci gaba daga lamba na 10 inda wancan muka tsaya a na 8. In ka ga an rubuta a rubuce an rubuta RIP kamar haka, to me take nufi ne RIP? Tana nufin Requiescat in peace. Requiescat in peace. Requiescat in peace. Shine aka ce in example, may he ko kuma she rest in peace. Ma'ana ana so ne a gajarta kalmar, za a ce kamar rasuwa aka yi, to sai a ce R in peace, ma'ana Allah ya kyautata makwancinsa ko kuma Allah ya ji kansa. Shine requiescat in peace. Shine RIP, requiescat in peace. Sai na 10, in kaga an rubuta HIB, HIB kuna yawan ganin ta ko a asibiti ko kuma a wasu rubuce-rubucen da kuke gani. Abinda HIV take nufi, human immunodeficiency virus. Human immunodeficiency virus. Human immunodeficiency virus. Sai na 11, S AIDS. S, me S take nufi? Acquired immunodeficiency syndrome. Acquired immune deficiency syndrome. Acquired immune deficiency syndrome. Sai na 12, RSB. RSVP, Répondez s'il vous plaît. Répondez s'il vous plaît. In example, reply if you please. Wannan kun fi ganin shi a irin invitation ɗin ɗaurin aure ko kuma wani abun gayyata. Za ka ga an rubuta RSVP, shine Répondez s'il vous plaît. Ma'ana reply if you please. Ma'ana ka maido da saƙon ko kuma ka ɗauki wani mataki in kai ne. Sai kuma RCM, Roman Catholic Mission. Roman Catholic Mission shine ma'anar RCM, Roman Catholic Mission. To wannan kenan, kamar yadda kuka gani mun kawo muku na RIP, HIB, S, RSVP dan RCM. Insha Allahu duk dukan abin da baka fahimta ba ko kuma pronunciation ɗin ne yake maka wahala, za ka iya yi mana reply ta cikin comment section ko kuma ka tura mana da saƙo a kan lambar wayan nan ta kai tsaye. Mun gode sosai da masu bibiyar wannan gidan namu mai albarka. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Sai darasinmu na gaba insha Allah.